ونستغفره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a yau Asabar 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 23 ga watan tara, shekara ta 2006 miladiya. Na faɗi kwanan wata saboda bukatu sun yawa a kansa. A bara da mun soke kwanan wata, kuma yanzu an sake nasikh wal mansukh kenan. Godiya ta tabbata ga Ubangiji da ya nuna mana wannan wata mai albarka. Muna fatan dukkan alkhairai da ke cikin wannan wata Allah ya tabbatar mana da su, kuma Ubangiji ya sa mu cikin waɗanda za a karɓi azumin su da ƙiyamun lailin su, cikin waɗanda za a yanta daga wuta a wannan wata mai alfarma, ya sa mu cikin waɗanda za a karɓi addu'o'in su. Idan ba ku manta ba, bara mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 19 cikin Suratul Anfal, wato wanda wannan ke nuna yau za mu tashi kan aya cikon ta 20 a dai ita cikin Suratul Anfal ɗin. Ko muna nan bi iznihi ta'ala akan tsarinmu na fassara Alqur'ani da Alqur'ani, fassara shi da abin da ya inganta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da maganganun sahabbai da tabi'ai, gwargwadon abin da Allah madaukakin sarki ya mana buɗe akai. Wannan ba zai hana ba faɗakarwa dangane da hukunce-hukuncen fikihu, hukunce-hukuncen li'irabi na nahawu, da dukkan wata fa'ida da za ta iya amfanar mai saurare, ɗalibin ilimi ko sama da shi ko na ƙasa da shi. Duk abin da za mu faɗa na daidai, Ubangiji ta'ala ya mana gaman katar a kansa. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم، ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Ubangiji ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ati'u Allah wa rasulahu, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzansa, shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da'a ga Allah tana nufin bin abin da ya ce a yi da kuma barin abin da ya ce a bari. Haka kuma da'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana nufin haka. Shi lafazin da'a dai yana nufin imtisalul awamir, yana nufin kuma ijtinabun nawahi. Idan Allah ya ce a yi kaza, yin wannan abin ya zama shine da'a din. Idan kuma Allah ya ce a bar kaza ko manzansa, barin wannan abin ya zama shine da'a. Ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu, kada ku kawar da kai anhu ga barinsa. Shiwa shi Allah ko shi manzan Allah. Wala tawallaw anhu, kada ku juya masa baya. Ai an ambaci Allah ne, an ambaci manzan Allah. Wato kenan muqtadal kalam shine an yarji ad-damiru musannan, lamirin ya koma a matsayin musanna, wala tawallaw anhuma. Amma sai aka ce wala tawallaw anhu, aka kadaita damirin, saboda da'ar Allah ba ta yiwuwa sai da da'a ga manzan Allah. Da'a ga manzan Allah ba ta yiwuwa sai ga da'a ga Allah. Man yuti'ir rasul faqad ata Allah, wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Da haka kuma aka ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu.
A madadin a ce ahaqqu an yurduhuma in kanu mu'minin, domin bin Allah haɗe yake da bin manzan Allah, bin manzan Allah haɗe yake da bin Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tawallau anhu, kada ku juya baya ga barin abin da Allah yake so ko manzansa, wa antum tasma'un, alhalin kuna ji, alhalin kuna saurare. Kuna sauraren me? Kuna sauraren abin da ya wajaba a saurare shi. Abin da ya wajaba a saurare shi shine wahayin da Allah ya saukar dan tsirar dan adam a gobe kiyama. Wannan shine ya zama wajibi a ji shi, a saurare shi. Wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un, kada ku kasance kamar waɗannan da suka ce mun ji, alhalin kuwa ba su ji ba. Su wane ne waɗanda suka ce mun ji alhalin ba su ji ba? Sannan ya za a yi ga mutum ya ji kuma a kore masa ji a ce bai ji ba? Duk abin nan da nake faɗa daga farkon inna alhamdulillah zuwa yanzu, kana gabana kana saurare, kuma in ce baka ji ba. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce waɗanda ake nufi da wannan zance su ne Yahudu, alladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un, sun ce mun ji amma kuma ba su ji ba, saboda ji ana so ya haifar da da'a. Idan ji bai haifar da da'a ba, da jin da rashin jin duk ɗaya ne. Su da suka ce sami'ina, a madadin su ce wa ata'na, sai suka ce me? Sami'ina wa asaina. Kaga sun ji ba su ji ba kenan. Sami'ina wa asaina, mun ji amma mun saba, ba za mu yi biyayya dangane da abin da muka ji ba. To ko mummunai kada ku zama haka, ku yi ji, ji na biyayya dangane da duk abin da Allah ya faɗa ko manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inna sharra dawabi inda Allahi as-summul bukmul ladhina la yaqilun. Lafazin shar asalinsa akwai alif a cikinsa, wato kenan a shar, ko da yake yana gaba. Inna sharra dawabi, inna sharra dawabi, lafazin shar akwai alif a cikinsa, wato asharru ne, wato ala wazni af'alu allazi yadullu ala tafdil, wanda yake nuna fifiko. To amma da lafazin shar da kishiyarsa, kishiyarsa shar shine mai khair, dukkaninsu kowanne akan cire masa alif ɗin da ke nuna fifiko. A madadin a ce akhyaru ko a ce asharru, sai a ce a khairun ko kuma sharrun, daidai yake da akhyaru da kuma asharru. Wala rubbama aghnahum khairun wa shar min qawlihim akhyaru minhu wa ashar. Ma'ana an qaulika akhyaru minhu wa ashar, ba sai ka ce asharru ba, ba sai ka ce akhyaru ba, lafazin sharru din kadai na nuna fifiko. Abin nufi kenan, inna sharra dawabi, mafi sharrin dabba, ba ko dabba ma'abuciyar kafafu guda huɗu ba, mafi sharrin halittar da ke tafiya a ban kasa. Don lafazin addawab jam'i ne na addabba, lafazin addabba ya shafi dukkan wata halitta da ke ban kasa. Dan adam na ciki, tsuntsaye suna ciki, masu kafa huɗu suna ciki, masu jan ciki suna ciki. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, faminhum man yamshi ala batnihi, wa minhum man yamshi ala rijlain, wa minhum man yamshi ala arba', yakhluqu Allahu ma yasha, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Abinda wannan aya take nuna a cikin suratul Nur, wato dukkan abin da ke tafiya a ban kasa ana kiran shi da suna dabba, saboda mai li'annahu yadibbu alal ardi, dan yana tafiya a ban kasa. Tafiyarsa a ban kasa yasa aka samu suna addabatu, abin da ke tafiya a ban kasa. Sai dai a fagen zance, dukkan wanda ya ce maka kai dabba ne, ya zage ka. Zaka ji bai maka daidai ba, dan me zaka ce mun dabba bayan ni mutum ne? To amma a fagen larabci tsantsa, idan an ce dabba, da mutum din da dabbobi masu kafa huɗu da masu kafa biyu da tsuntsaye duk sun shiga ciki. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Inna sharra dawabi, mafi sharrin halittar da ke tafiya a ban kasa, inda Allahi, a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, as-summu, su ne waɗanda ba sa ji, albukumu, waɗanda suke bebaye, kurame bebaye, allazina la ya'qilun, waɗanda ba sa hankaltar abin da ake faɗa musu. Lafazin as-summu jam'i ne na al-asam. Al-asammu wato kurma wanda baya ji.
Lafazin albukmu jam'i na al-abkamu. Al-abkamu bebe wanda baya magana. Kasan kurma wanda baya jin sauti, bebe wanda baya iya furta magana da bakinsa. To kenan as-summu al-bukmu, bebaye kurame, ba bebaye kurame ta fuskar halitta ba, a'a, kuraman da suka kurincewa gaskiya. Idan ana faɗan saƙo na Alƙur'ani ba sa ji, ba su da lokacin sauraron Alƙur'ani, ba su da lokacin sauraron hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su da lokacin sauraron wa'azi. Su lokacin su na sauraron labarai ne, na sauraron dukkan wani abu ne na shaƙatawa da holewa da morewa, amma banda wahayin da Allah ya saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sun zama waɗanda ba sa ji amma ta fuskar wahayin da Allah ya saukar, amma ta fuskar waɗansu al'amuran na duniya suna saurare, sukan ji, sukan saya da kuɗinsu su sa a cikin tabar koda, ko su sayo CD su sa a kwamfuta, ko su yi duk abin da za su yi dan su ji su more, amma banda abin da Allah ya ce, banda abin da manzo Allah ya ce. To ƙarshen hasara kenan a rayuwar ɗan adam ya zama haka. Albukumu ba wai ba sa iya magana ba ne ba, suna kowace irin magana ta duniyar su, amma ba sa iya magana ta faɗin gaskiya. Su ba za su faɗi gaskiya ba a karan kansu, ba kuma za su iya faɗawa wani gaskiya ba. Sun bebance wa gaskiya, ba sa iya faɗarta. To duk wanda ya zama haka shine mafi sharrin halitta a ban ƙasa. Duk mutumin da idan an faɗa masa gaskiya baya ji, duk mutumin da shi bakinsa baya iya furta gaskiya, to wannan shine mafi sharrin halitta a ban ƙasa. Allah tsare mu. Allazina la ya'qilun su ne waɗanda ba sa hankaltar abin da ake isar musu na wahayin Allah. Ubangiji ta'ala ce, walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Inda Ubangiji ta'ala ya san akwai alkhairi tattare da su, da ya jiyar da su. Walau asma'ahum, in ko da zai jiyar da su din, latawallaw wa hum mu'ridun, da sun juya baya suna masu kawar da kai, ba za su saurara ba. Wannan gaba a cikin aya, ko wannan aya ta ƙarshe, tana buƙatar bayani. Ubangiji ya ce da ya san alkhairi a tattare da su, da ya jiyar da su, amma kuma da ya jiyar da su ɗin, haka kuma da sun juya baya suna masu kawar da kai. Wato kenan ji na farko ba shine ji na biyu ba. Ji na farko shine jiyar da su ji na karɓar gaskiya. An gane ko? Inda Allah ya san akwai alkhairi tattare da su, da ya jiyar da su ji na su karɓi gaskiya idan sun ji ta. Walau asma'ahum, inda ko zai jiyar da su ji na isar da hujja, latawallaw, to za su kawar da kai, wa hum mu'ridun, ba dai za su karɓa ba. Kaga kenan ji ya kasu kashi kashi. Da haka malamai da suka yi nazarin ayoyin Alqur'ani suka ce alakar mutane dangane da Alqur'ani ko wahayin da Allah ya saukarwa manzon Allah iri huɗu ce ta fuskar saurare. Ko dai waɗanda kwata-kwata ba sa saurare, wannan har sun yi wa junan su wasiya. Wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Suka ce kar ku saurari wannan Alqur'ani. Sun yi wa junan su wasiya kan haka, kada a saurari Alqur'ani. To akwai wanda Qur'ani baya da rabo a cikin rayuwarsu, awa 24 cikin yininsa baya iya sauraron Alqur'ani, ko qira'a zalla ko haɗe da tafsirinta da bayani da sharhin abin da Qur'ani ke cewa, kwata-kwata baya saurare. Kashi na biyu cikin mutane waɗanda suke saurare amma ba sa jin abin da Qur'ani ke cewa. Sun saurara amma umarni ne ba su sani ba, hani ne ba su sani ba, maganan wuta aka yi da maganan aljanna su ba sa iya bambancewa, halal aka ce, haramun aka ce, ba sa iya rarrabewa, bayanin shari'a ko bata aka yi, duk ba sa iya rarrabewa. Wannan su ne kashi na biyu cikin mutane. Ubangiji ya ce, wa masalul ladzina kafaru ka masalil ladzi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a, summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Wa minhum man yastami'u ilayk waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha hatta idza ja'uka yujadilunak yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin. Wa minhum man yastami'una ilayk afa anta tusmi'u summa walau kanu la yaqilun. Wa minhum man yanzuru ilayk afa anta tahdi al-umya walau kanu la yubsirun. Inna Allaha la yuzlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yuzlimun. Waɗannan waɗanda suke saurare amma ba sa fahimta, ba sa rarrabewa tsakanin umarni, hani, halal, haramun, kawai su dai sun ji sauti ya wuce na Alqur'ani. Daga nan gurin sai kashi na uku na cikin mutane waɗanda sun saurara, sun fahimta, amma ba za su bi ba.
Sun saurara, sun gane hani aka yi a nan, can umarni aka yi, nan bayanin halal ne, nan bayanin haram ne, an faɗa musu sun fahimta sun gane, amma kawai ba za su bi ba. Irin su Allah yake nufi da ya ce afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Ma'ana yasma'una kalam Allah, sun ji ji na fahimta, thumma yuharrifunahu, sai suka rikida suka garwaya shi, suka rikitar da abin da suka ji din, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun fahimce shi, wa hum ya'lamun. To kaga wannan kashi na uku kenan. Kashi na huɗu su ne masu rabauta, waɗanda za su ji, za su fahimta, kuma za su bi. Duk abin da suka ji za su gane, kuma za su yi biyayya. In an ce ku yi za su yi, in an ce ku bari za su bari. An gane ko? Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam' mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Idza sami'u ma unzila ila rasul, idan sun ji abin da aka saukarwa manzon Allah, tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i, sai kaga idanunsu suna fitar da hawaye, saboda imani ya ratsa su, saboda wa'azi ya shiga cikin loko, kowane loko a zuciyarsu. To kaga wannan ji na saurare da biyayya kenan. Irin sa ake nufi cikin faɗin Allah ta'ala, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila ar-rushd fa amanna bih wa lan nushrika bi rabbina ahada. Shi ake nufi da aka ce wa in sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqq wa ila tariqin mustaqim. To wannan ita ce alaƙar mutane dangane da Alqur'ani ta fuskar saurare. Ko wanda gaba ɗaya baya saurare, shi yafi kowa taɓewa cikin mutane. Ko wanda yana saurare amma baya fahimta, shi ma dai taɓaɓɓen ne. Ko wanda ya saurara ya fahimta ya gane amma ba zai bi ba, to wannan ai shi yafi kowa ma taɓewa, domin ya yi daidai da Yahudu, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Amma sai waɗanda suke masu rabauta su ne waɗanda za su ji, za su fahimta, kuma za su yi aiki da shi. Allah sa mu cikin su. Sai Allah ce:
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Ubangiji ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, istajibu lillahi wa lirrasul, ko amsa wa Allah, ko amsa wa manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idza da'akum lima yuhyikum, idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai raya ku. Asalin zancen idza da'akum lima yuhyikum, wato ya'un ta biyu damma gare ta, amma istuskilat alal ya'i, da haka sai aka mayar da ita sukuni. Idza da'akum lima yuhyikum, idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai raya ku. Waɗansu daga cikin malamai suka ce abin da zai raya mutane wato shine Alqur'ani mai girma, ko amsa wa manzan Allah idan ya yi kiran ku zuwa ga Alqur'ani. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi musulunci, ko ansa wa manzan Allah idan ya yi kiran ku zuwa ga addinin musulunci. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da idza da'akum lima yuhyikum al-jihadu fi sabilillah, yin jihadi dan yaɗa kalmar Allah. Ma'ana idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai raya ku shine jihadi. Gamammiyar magana cikin maganganun malamai suka ce dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi, to bin sa rayuwa ce, barinsa kuma wato ya zama kamar mutuwa, hasara ce, taɓewa ne. Manzon Allah na kiran mutane ne zuwa ga abin da zai rayar da su. Malamai suka ce dan adam Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gina shi ta fuska biyu. Gini na farko gangan jikinsa, gini na biyu ruhinsa. Mala'ika shi ya zo ya busawa ɗan adam rai, Bayan an samar da gangan jikinsa, sai kuma aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin rai ɗin kuma a busa masa wani sabon rai. Ita zuciya a jikin ɗan adam ko ruhi a jikin ɗan adam shine asalin ɗan adam, domin idan ya kasance jiki abu ne da ake gani, rai ko ruhi ba a ganinsa, kuma shine injin da ke tuka gangan jiki zuwa ga ya je wuri kaza ko ya ki zuwa wuri kaza, ya bayar ko ya karɓa. Hannaye gaba ɗaya suna bin umarni ne na abin da zuciya ta ce a yi. To shi mala'ika ya busa rai ne a jiki, manzan Allah kuma ya zo ran nan da ke jiki ko ruhin ɗan adam, sai kuma manzan Allah ya busa masa rai ta fuskar wahayin da aka saukar masa. Wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratal lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard ala ila allahi tasirul umur. Wato dai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wahayin da aka saukar masa yana gyara zuciyar dan adam, ya kawar da dattin da ke cikinta. Don haka ansa kiransa rayuwar zuciya ne. Rayuwar zuciya kuwa ita ce aula a ala sama da rayuwar gangan jiki. Ina fata an fahimta. Ko mun lafiyar jiki, idan zuciya ta lalace to babu dan adam. To ko babu abin da zai gyara zuciyar dan adam sai abin da aka saukar na wahayi: yi na yi, bari na bari. Ayoyin Alqur'ani, hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su suke gyara zuciyar dan adam. Istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Ko ansa kiran Allah, ko ansa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Malamai suka sake cewa rayuwa din kuma dai ta nan sai mu fuskanci iri biyu ce: akwai hayatul qulub, rayuwar zukata, akwai hayatul abdan, rayuwar gangan jiki. Rayuwar gangan jiki, rai da ake busa a jikin ɗan adam shi ke raya shi. Rayuwar zukata, wahayi da ake saukarwa shi ke raya zukata. Sannan ko da jiki yana da rai, in zuciya ta riga ta mutu, to wannan jiki ɗin ba zai ci moriyar ransa ba, ba zai amfana da komai ba, yana cikin hasara ne. Shi yasa Ubangiji Ta'ala ya kwatanta kafirai da cewa matattu ne, ya kwatanta mai imani da cewa rayayye ne. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman masaluhu fi dhulumat laysa bi kharijin minha. Sai rayuwa iri biyu ce: rayuwar zukata ta hanyar imani, ta hanyar ilimi ingantacce, ta hanyar Alkur'ani, ta hanyar hadisi. Rayuwar gangan jiki ta hanyar rai da ake busawa dan adam. Daga nan gurin kuma sai wuraren rayuwa din. Wuraren da ake rayuwa kuma iri uku ne: rayuwa ta duniya, rayuwa ta barzahu, da kuma rayuwa ta ranar lahira. Rayuwar duniya babu yadda za a yi ka ji daɗinta sai in akwai rayuwar zuciyarka ta hanyar imani. Haka kuma rayuwar barzahu, arzikin da ke cikinta da ni'imar da ke cikinta na da alaƙa ne da rayuwar zuciya da kai tun kana duniya. Haka kuma rayuwar lahira, rabauta da ke cikinta, dukkan su suna da alaƙa ne da rayuwar farko da ka gina kanka ta imani tun a duniya. Ashe wuraren rayuwar guda uku ne: ko rayuwa ta duniya, ko rayuwa ta barzahu. Rayuwa ta barzahu, abin da ya biyo bayan mutuwa kafin a tashi kiyama. Yanzu dukkan waɗanda suka mutu suna barzahu, dan Allah ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Wato ba je lahira ba gaba ɗaya, domin lahira gaba ɗaya ake tafiya, wani baya riga wani zuwa. Sai an yi busa wadda kowa zai tashi, thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun, sannan ne kowa zai tashi. Wato kenan farar ɗaya, lokaci ɗaya duk za a je lahira. Dan haka dai abin da manzon Allah ke kira zuwa gare shi, abin da zai tabbatar da rayuwar zuciya ne, wanda rayuwar zuciya ne kuma ke sa rayuwar gangan jiki ta daɗi. Sannan kuma in mutum ya raya zuciyarsa da imani, zai ji daɗin rayuwar duniya, ya ji daɗin rayuwa ta bayan mutuwa kafin tashin kiyama, sannan kuma ya ji daɗin rayuwa ta ranar tashin kiyama. Istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu, ku sani, anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Ubangiji Ta'ala yana sanya tsari, yahulu bainal mar'i wa qalbihi, yana sanya tsari tsakanin dan adam da zuciyarsa. Wa annahu ilaihi tuhsharun, kuma lalle shi Allah ya zuwa gare shi za a tara ku gaba ɗaya ranar tashin kiyama. Yahulu bainal mar'i wa qalbihi, yana sanya shamaki ko tsari tsakanin dan adam da zuciyarsa. Ma'ana ya sanya shamaki tsakanin ma'abuta da'a da sabo, Sai suka samu rinjayen aikin da'a, ba su fada wa sabo ba, saboda hijabi da shamaki da Allah ya sa a tsakaninsu da sabo. Kamar yadda ya sanya shamaki da tsari tsakanin ma'abuta sabo da imani, ta yadda shamakin da aka sa sai ya hana su yin imani, ko da sun ji sun gane ba za su yi imanin ba. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya shamaki tsakanin imani da kafirci. To kenan wannan shine tsari da Allah ke sawa tsakanin bawa da zuciyarsa. Haka waɗansu malamai suka fassara ayar. Waɗansu kuma suka ce abin da ayar take nunawa kusancin Allah da zuciyar ɗan adam, ta yadda babu wani abu da ke tsakanin zuciyarka da Ubangijinka. To irin wannan kusanci na Allah tsakanin shi da zukatan bayi wani abu ne gaibu, shi ya baiwa kansa sani, sai dai mu ji mu yi imani da abin, amma ba za mu iya kwatanta abin a cikin zukatanmu ba. Ba ma iya bayanin kaifiya, ba ma iya tasawurin kaifiyarsa, yaya kusancin Allah yake da zukatan mutane. To wannan haka waɗansu malaman tafsiri suka fassara ayar. Duka dai guda biyun abin da ke nufi, idan Ubangiji ta'ala ya kiraye ka, to sai kai ƙoƙarin ansawa, dan idan aka kiraye ka ka fahimta ka ki ansawa, to sai a sanya shamaki tsakaninka da imani, ko kana son ka yi imani nan gaba ba za ka iya ba. A sanya shamaki tsakaninka da ayyukan da'a, ko kana son ka yi aikin da'a nan gaba kuma ba za ka iya ba. Daidai da Yahudawa da suka fahimci gaskiya suka kauce mata, sai Allah ya sanya shamaki tsakaninsu da ita. Daga baya suka dawo suna son su gane, kuma shamaki ya hana su. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Kamar yadda Ubangiji ce, wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Wato mukan juyar da ganin mutane, mukan juyar da zukatansu, mu rikida su su zanto bai bai, ta yadda ba za su iya yin imani ba a karo na biyu, tunda a karan fari an kira su zuwa ga imani sun gane kuma suka ki, to karo na biyu ko sun so ba za su iya ba. Allah ya sanya shamaki tsakaninsu da imani. Ina fatan mun fahimci ayar. Wato dai ayar tana razani ne, tana firgici ga dukkan wanda aka ce da shi yi kaza bar kaza, ƙarƙashin ayoyi na Alqur'ani, ƙarƙashin haske na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya kamata yi wa kansa gata, ya bi wannan abin da aka ce ya bi, ya bar abin da aka ce ya bari. Dan idan har bai yi hakan ba kuma hakan ya maimaitu, to Ubangiji ta'ala na iya sanya shamaki, ko da kana son ka yi imanin, ko da kana son ka yi aikin, babu kai ba gaman katar ɗin Ubangiji. Allah ya tsare mu. Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Zuwa ga Ubangiji za a tara ku gaba ɗaya ranar tashin kiyama. Wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da ba za ta shafi waɗanda suka yi zaluncin cikin ku ba su kaɗai. Ku ji tsoron fitina wadda idan ta zo ba za ta keɓanci waɗanda suke azzaluman cikin ku ba kaɗai, a'a, za ta shafi kowa da kowa ne. To me ake nufi da fitina? Kamar yadda muka sha faɗa a wannan majalisi na tafsiri, fitina a cikin Alkur'ani tana da ma'anoni. Shirka ana kiranta fitina, wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu lillah, fa in intahaw fala udwana illa ala adh-dhalimin, wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, fa in intahaw fa inna Allaha bima ya'maluna basir. Fitina kaga shirka kenan. Sannan fitina ana nufin al-ibtila, jarraba, a jarrabi mutum wato da wani abu, an gane ko? Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Sannan wato ainihin fitina ana nufin at-ta'zib, yiwa mutum azaba da wuta. Yawmahum 'ala an-nari yuftanun, dhuqu fitnatakum hadha alladhi kuntum bihi tasta'jilun. Innal ladhina fatanu al-mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Kaga duk wannan na ɗaukan fitina. To amma me ake nufi da fitina a nan gurin? Abdullahi dan Abbas ce abin da ake nufi da fitina a nan gurin, aiki na barna ya faru a cikin gari ana kallo, a ƙin inkari, a ƙi hanawa, wannan ita ce babbar fitina. Aiki na barna kamar shan giya ya zama kamar yadda ake sayan Coca Cola haka ake sayar da ita, ba mai cewa ba haka ba, malamai ba sa faɗa, sarakuna ba sa magana, gwamnati ba ta cewa komai. Fataucin muggan ƙwayoyi, shan kayan maye, duk ya zanto abin da ake kwalliya da shi, ake ado da shi. Ayyukan barna su faru ana gani ko an san masu yi amma sun fi ƙarfin doka, a yi shiru a ƙyale, ba za a yi magana a kai ba. To wannan ita ce fitina. Wattaqu fitnatan, ku kiyaye fitinar da la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, uqubarta idan ta zo ba za ta takaito akan wanda suka yi wannan barnar su kadai ba.
Idan Ubangiji ta'ala ya tashi yin fari, ba sai gonar 'yan marisa ba, mashaya kaɗai, ba sai gonar mazinata ba, ba sai gonar masu kisan kai ba, ba sai gonar maɓarnata ba, kowa da kowa zai rasa ruwa ne a gonarsa. Idan Allah ya turo wata musiba a cikin mutane, ya turo sankarau, ya turo kwalara, ya turo wata musiba, takan shafi mutane ne gaba ɗaya. To wannan shine abin da ake jin tsoro. Abin nufi dai, Abdullahi dan Abbas ya ce lalle idan fitina ta faru, ma'ana idan wani aiki na sabo ya yaɗu a cikin gari, to a samu waɗanda za su tashi su yi musu, su yi inkari, su ja hankali, su gargaɗi mutane, su ce a daina. Idan an samu wannan, to kamar su ne suka zame wa garin garkuwa daga saukar azabar Ubangiji. Idan an rasa wannan, to garin baya da kariya daga saukar azaba, ko yunwa, ko fatara, ko cutuka da sauran manya-manyan musibu. Allah na iya jarrabar, kuma idan abin ya zo zai shafi kowa da kowa, da wanda ya barnar a inda yayi, da wanda yake zaune a gida bai ji ba, bai gani ba. La tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ba waɗanda suka yi zaluncin kaɗai ba mu zai shafa, kowa ma abin da iya shafarsa. Mafi kusancin misali da zaka gane wannan, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da malamai suke kawo shi dan alakanta shi da wannan aya. Wani lokaci su kawo shi dan alakanta shi da ayar da ke cikin suratul Ma'ida: ya ayyuhallazina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum, ila Allah marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ba da bayanin, yake buga misali tsakanin mutane da suke ayyukan sabo, mugunyar ayyuka, da waɗanda suke gefe, su kuma ‘yan ba ruwanmu, ba sa yi kuma ba su hana a yi ba. Yace kamar matafiya ne su dukan suka hau jirgin ruwa. Da suka hau jirgin ruwa, waɗancan suna ƙasa, waɗannan kuma suna bene na sama. To kaga waɗanda suke sama su ne suke kusa da inda za su iya ɗebo ruwan teku in suna buƙata, amma wanda ke ƙasa dole sai ya hayo inda na sama yake kafin ya ɗebo ruwan. To da sun buƙaci ruwa sai su hayo sama su ɗebi ruwa sai su koma, da sun buƙaci ruwa sai su sake maimaita haka. Sai suka ce, bayan Allah, mun dame ku da yawa, abin da muke gani bari mu huda jirgin nan daga nan ƙasa sai ruwa ya shigo ciki, kaga ba sai mun yi ta zuwa muna muku shiga da fice ba. Manzo Allah ce in suka kama hannunsu suka hana su huda jirgin, to za su kai gacci sun tsira tare. Amma in suka ƙyale suka ce ku huda ba ruwanmu, mu ba mu ne muka huda ba, to gaba ɗaya za su hallaka. To kaga wancan hadisi daidai da ka dora shi a daidai nan, wata ko fitan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Wa alamu, ku sani cewa anna Allah shadidul iqab, lalle Allah ta'ala mai tsananin ukuba ne ga waɗanda suka saba masa. Sallatin.
واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Ubangiji ce wazkuru, ku tuna, iz antum qalilun, lokacin da kuke yan kaɗan, mustad'afuna fil ard, ana raunana ku a ban kasa, ba ku da ƙarfi, ba ku da yawa, waɗansun ku a kashe, waɗansun ku a ɗaure, waɗansu a bautar da su. Takhafuna an yatakhaffafakum an-nas, kuna jin tsoron kar mutane ma su yi muku ɗauki ɗaiɗai, a kama wannan yau a kashe, a kama wancan yau a kashe, har ya zanto babu kowa. Lafazin at-takhattuf ko al-khatfu a cikin Larabci shine al-akhdhu bi sur'a, ɗaukan abu da gaggawa ko damkar abu da sauri. Shi yasa shaho ko shirwa lokacin da yake ɗaukan abu sai ake kwatanta shi da wannan. Fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq, ma'ana al-khatfu kenan ko at-takhattuf. Takhafuna an yatakhaffafakum an-nas, kuna jin tsoron kar mutane su yi muku ɗauki ɗaiɗai, yau a gama da wannan, wata rana a gama da wannan, har ya zanto babu ku. Ku tuna wannan lokaci da kuke cikin irin wannan yanayi. Fa awakum, sai Ubangiji ta Allah ya baku kariya, shine awakum. Lafazin al'iwa'u shine taro abu ka sa masa shinge ka iyakance shi. To kaga bayar da kariya kenan. Wa ayyadakum bi nasrihi, kuma ya karfafe ku da nasararsa subhanahu wa ta'ala. Wa razaqakum min at-tayyibat, kuma ya arzuta ku daga dangin at-tayyibat, dangin abinci da dangin abin sha waɗanda suke daɗaɗa kuma na halal. La'allakum tashkurun, dan ku zanto masu godiya a gare shi. Wannan aya Tana tunatar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbai zaman su na da a Makka. A yanzu bayan an zo Madina ga halin da suke ciki. A da a Makka ba su da yawa, su yan kaɗan ne. A da a Makka ba su da ƙarfi, mustad'afuna fil ardi. Abinda ake nufi da al ardu a nan ardi Makka, waɗanda aka raunana ku, an fi ku ƙarfi a garin Makka, ba ku da tacewa, kuna jin tsoron duk inda kuka nufa ma, wato kamar ana kallon ku. To amma sai Ubangiji ta'ala ya taro ku zuwa Madina, wa ayyadakum bi nasrihi, ya taimake ku da taimakonsa da agajinsa da nasararsa, wa razaqakum min at-tayyibat, yasa waɗansu daga cikin ku suka zanto ƴan kasuwa, suka samu kuɗi, suka samu wadata. Waɗansu suka zanto manoma, suka samu kuɗi, suka samu wadata. Sannan kuma kuka je yaƙi, nan ma kuka samu ganima ɗoriya akan nasara a filin yaƙi, wanda nan ma kuka samu wadata. Shine razaqakum min at-tayyibat. Duk Ubangiji ta'ala ya muku wannan ne la'allakum tashkurun, dan ku zanto masu godiya a gare shi. Wato nan ayar tana tunatar da musulmai ni'imar da suke ciki a Madina bayan wahala da suka sha da a zaman Makka. Sai Allah ce:
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Ubangiji ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la takhunu Allah war rasul, kada ku ha'inci Allah, kada kuma ku ha'inci manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa takhunu amanatikum, kuma kada ku ha'inci amanoninku, wa antum ta'lamun, alhalin kuna cikin sani. Wato cin amanar Allah shine at-taksir fi ada'i haqqihi, mutum ya zanto ya ragwance, ya kasalance da gangan wajen bayar da haƙƙin Allah na ibada. Kamar yadda cin amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya kasalance, ya ragwance wajen nauyin da aka dora masa na biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ayi masa da'a, manzon Allah, Ubangiji ayi masa bauta, manzon Allah ayi masa da'a. Wato duk lokacin da mutum ya san ga wani abin da Allah ya shar'anta masa na ibada a matsayin wajibi, kuma yana da ikon yi, ba kasawa yayi ba, ragwanci yasa ya ƙi, to ya ci amanar Allah game da wannan. Kamar yadda duk lokacin da mutum ya san ga wani umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kangare masa, alhalin yana da ikon ya iya bi, to nan ma ya ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba bambanci tsakanin babban abu ko ƙaramin abu, sai dai girman abu idan na umarni ne, ko shakka babu akwai uquba ga wanda ya saba. Amma idan ya zanto umarni ne ƙarami, to wannan sai dai a ce mutum yayi hasarar lada, amma dai akwai wani nau'i na tabewa a cikin hasarar lada. La takunu Allah war rasul, kada ku ci amanar Allah, kada ku ci amanar manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa takunu amanatikum, kuma kada ku ci amanar aman, kada ku ha'inci amanoninku dake tsakaninku ku da juna. Wani ya baka amana, kar ka ci amanarsa. Wani ya baki amana, karki ci amanarsa. Wa antum ta'lamun, alhali kuna cikin sani. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suna danganta saukar wannan aya da abin da ya faru a yaƙin Banu Qurayza, wanda Banu Qurayza wata kabila ce daga cikin kabilun Yahudawa guda uku da suka yi maƙwabtaka da manzon Allah a Madina. Abin nufi, wurin zaman su na kusa da garin Madina. To sun yi alkawali na zaman lafiya tsakaninsu da manzon Allah, amma sai suka warware alkawalin su. Da haka sai manzon Allah ya umarni a yaƙe su. Bayan an dawo daga Gazwatul Ahzab kenan, ya ce da sahabbai: dukkan wanda ya kasance mai ji da da'a da biyayya, fala yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Qurayza, kada wanda la'asar ta zo masa face sai a Bani Qurayza. Aka je aka zagaye garin, aka yi masa kawanya har tsawon kwanaki. Daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su zaɓi hukunci, hukuncin wa suke so a yi musu. Shin shi manzon Allah zartar da hukunci ko kuma ya bayar da hukuncin su a hannun Sa'ad ibn Mu'az, wanda Sa'ad ibn Mu'az yana cikin kabilar Aus, cikin kabilun Larabawa na Madina. Su kuma akwai yarjejeniya ta zaman lafiya da taimakekeniya da juna tsakaninsu da Banu Qurayza. Da haka so Banu Qurayza suka ce eh, sun yadda cewa Sa'ad ibn Mu'az ya zo, duk abin da ya ce a yi musu, a yi musu. In ya ce a kore su, a kore su. In ya ce a mayar da su bayi, sun yadda. In ya ce a karkashe su, duk sun yadda.
Sai manzon Allah ya tura Abu Lubaba ibn al-Munzir, ya ce je ka kirawo Sa'ad ibn Mu'az. To da Abu Lubaba ibn al-Munzir ɗaya daga cikin sahabbai ne, shi ma kuma yana da hulɗa ta rayuwa ta yau da gobe tsakanin shi da su Yahudawan Banu Qurayza, yana da dukiyarsa a unguwarsu ko a garinsu. Saboda haka ba zai so ba a far musu a ce duk a karkashe su. Lokacin da suka taho da shi da Sa'ad ibn Mu'az, sai shugaban Yahudawan ke tambayar Abu Lubaba ibn al-Munzir, yaya, wani hukunci za mu zaɓa? Mu zaɓo cewa a yi mana hukuncin Allah da hukuncin manzan Allah ko kuma yaya? To shi kuma yana so ce musu kar ku zaɓi wannan dan hukuncin wannan kisa. Sai musu haka da wuya, ma'ana kar ku yadda ku zaɓi wannan, in kuka zaɓi wannan kaga duk wanda aka nuna haka. Yace wallahi ban bar wajen ba sai da na tabbatar na ha'inci Allah, na ha'inci manzon Allah. Dan me na nuna musu? Ai Yahudawa ne, in ƙyale su mana a kashe su. Karshe dai Sa'ad ibn Mu'az wato ainihin ya yanke hukunci a kansu cewa shi abin da yake gani, duk wanda yake baligin cikin su kawai a kashe shi, wanda ba baligi ba, yaro ƙarami wanda bai balaga ba kuma wato ainihin a mayar da shi bawa, dukiyarsu kuma ta riga ta zama ganima. To bayan an yi wannan, Abu Lubaba ibn al-Munzir da yayi wancan abu, sai ya tafi masallaci da kansa, ya je ya daure kansa, ya ce wallahi ba zan kunce kaina ba da wannan sarka har sai manzan Allah ya zo ya kunce ni, shaidar cewa abin da na yi Allah ya yafe min kenan. Amma matuƙar manzan Allah bai zo ya kunce ni ba da kansa, to ba zan samu natsuwar cewa Allah ya karɓi tubana da nadamar da na yi ba har sai manzan Allah ya zo ya kunce ni. Kuma haka abin ya faru, har sai da manzan Allah ya je ya kunce shi da kansa. To abin da wannan ke nunawa shine sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ma'asumai ba ne, sukan iya yin kuskure. Abinda suke da shi shine al'adala, amma ba su da abin da ake kira al'isma. Kuma akwai bambanci tsakanin al'adala da kuma al'isma. Lafazin al'isma shine mutum ya samu tsaro ta yadda ba zai yi ayyukan barna ba, ba zai yi aikin zunubi ba. To mai isma irin wannan kuma sai annabawa. Amma wani wanda ba cikin annabawa ba sai dai a ce ya zama adali. Shi ko adali ba wai wanda baya sako ba ne adali. Adali wanda baya dawwama akan aikin sako. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Adalai kenan waɗanda idan sun aikata wata alfasha, aikin sako kenan, ko suka zalunci kansu ta hanyar sakaci da wani wajibi, dandanan sai su tuna Ubangiji, sai su nemi gafaran zunubinsu. Don haka sun san ba mai gafarta zunubi sai Allah. Ba sa zarcewa akan aikin barna, su yi yau, su yi gobe, su yi ta yi, su dawama akai. Adali baya wannan. Wato kenan adali ba shine wanda baya sako ba, a'a, adali baya dawwama akan sako. Ko ka ce adali ba shine wanda baya sako ba, adali yana sako, sai dai ayyukan kirkinsa sun rinjaye na sakonsa yawa. To wannan shine adali. Ko ranar tashin kiyama shiga aljanna ba wai wanda baya sabo ba ne, a'a, waye yake da rinjayen aikin kirki. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimun. Da haka abin da ake kallo rinjayen aikin alkhairi, sai mutum ya zama adali. Wanda yake da rinjayen aikin barna kuma, to kuma ya zama ba adali ba kenan, ya zama fasiki. Ko mutumin da duk yake zunubi amma dandanan kuma ya tuba, ya koma zuwa ga Allah, ya yi nadama kan abin da ya wuce, wata rana kuma ya sake yi, kuma ya sake tuba, to wannan adali kenan. Amma mutumin da ya dawwama a kai wanda ba tuba, to wannan shine fasiki. An fahimta ko? To saboda haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su ba ma'asumai ba ne ba, su adalai ne. Ubangiji ta'ala ya ba da shaidar kasancewar su adalai a cikin Alkur'ani. Da haka dole mu yadda da haka, kada laifin ɗaya daga cikin su ya sa mu aibata masa, ballantana mu aibata wa sauran waɗanda ma ba su yi irin wannan laifin ba. Ko da ya yi laifi, to yana da rinjayen aikin alkhairin da an yafe wannan laifin a sanadiyyar rinjayen aikin alkhairinsa. Shi yasa Mistah ibn Usasa, wanda yana cikin waɗanda suka yi yawo da jita-jita lokacin da aka yaɗa cewa Ummu na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta aikata fasikanci, yana cikin wanda suka yi magana. Hassan ibn Thabit shi ma yana cikin wanda suka yi magana. Haka Hamna tana cikin waɗanda suka yi magana. Aka ɗauki kwanaki manzon Allah na cikin damuwa, an zargi matarsa cewa ta yi kaza, irin abin da matar wani gama garin mutane ma idan aka ce ta yi aibi ne, ballantana matar Shugaban halitta gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Ita ta damu, Annabi ya damu, iyayenta suka damu, kowa ya shiga cikin damuwa. Aka yi tsawon kwanaki ana cikin wannan hali. Manzo Allah yana ta shawara da sahabbansa, ya shawarci Aliyu, ya shawarci Usman, ya shawarci wane ne. Wannan ya ce da shi, ai Allah madaukakin sarki ya halatta maka mata, ka je ka auro ta mana, idan ta dame ka sake ta kawai, idan ka hankalinka bai kwanta ba, baka nutsu ba. Wani kuma ya ce da shi, a'a, ba abin da muka sani game da iyalinka sai alkhairi, riƙe iyalinka, ba mu san komai ba da sunan sharri sai alkhairi. Har zai tambayi Barira, bai wadda take kula da ita, ya ce ke ce kika san sirrin mace, sirrin mace sai mace yar uwarta, ke kike tare da ita, shin kin ga wani abu na tuhuma a cikin rayuwarta gaba ɗaya? Ta ce wallahi in har akwai wani abu na tuhuma game da Aisha, to sai dai ka tuhumce da cewa yarinya ce karama, za ka zo ka bata garin alkama, za a yi gurasa, ta bari tumaki su cinye. Sai in ma tana da wani laifi a duniya, to wannan shine laifinta. Kaga wannan ai makurar yabo ne. Shine suke cewa ta'kidul madhi bima yushbihu dhamma a cikin babin balaga, a cikin balaga. Ma'ana kaga a nan gurin yabanta ta yi cewa in tana da wani laifi a duniya, wannan shine laifinta, ka bata tsaron gari ta bari tumaki su cinye, amma banda wannan ba ta da wani laifi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayoyi 10 a tsere a cikin suratul Nur dan ya wanke Nana Aisha. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. Ba ɗaya ba kenan. Laula idh sami'tumuhu dhanna al mu'minun wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada fa idh lam ya'tu bis shuhada'i fa ulaika 'inda Allahi humul kadhibun. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. Kun yi kabbara mana, sumuni ɗaya cikakke ai. To waɗannan ayoyi duk dan a wanke Nana Aisha. Lokacin da aka wanke ta tatas, aka ce ba ta da laifi ƙarƙashin waɗannan ayoyi, sai Sayyidina Abubakar ce to daga yau sai yau duk taimakon da nake biya Mistah na daina, tunda ya tsoma baki cikin lamarin ƴata, ya zarge ta kan abin da Qur'ani ya wanke ta ya ce ba ta ba, ni ba shi, ba zan ƙara taimaka masa ba. Sai kuma Allah ya saukar da aya: wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Ubangiji ce kada wani ma'abucin falala, kada wani ma'abucin yalwar dukiya daga yau ya sake rantsewa cewa ba zai tallafawa ulul qurba, dangi makusanta ba, wal masakin da talakawa, wal muhajirin da muhajirai, ya ce ba zai taimaka musu ba. Kar yayi wannan rantsuwar, kar a sake yi. Wal ya'fu wal yasfahu, su yafe, su kawar da kai, su mayar da komai kamar bai faru ba. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ko ba kwa san Allah ya yafe muku? Wallahu ghafurur rahim. Sayyidina Abubakar ce wallahi ina san Allah ya yafe mu, wallahi ina san Allah ya yafe mu. Ya zo mayar da dukiyar wajensa. Mahallin shahid a nan gurin da nake so in kai ku gare shi, Mistah ya yi wancan laifi bayan hijira. Inda za a kama shi da laifinsa, da sai a ce wannan laifin ya rushe mai hijirar da ya yi. Amma da Allah ya kawo labarin sai ce wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin. Duk da wannan aikin zunubin da ya, amma zunubin bai rushe hijirar ba, tana nan daram. Sai wannan ya ƙara fahimtar da kai hadisin Bukhari da manzon Allah ke cewa la'alla Allah tala ala ahli Badr fa qala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Kamar Ubangiji ya kalli waɗanda suka halarci yaƙin Badar ne ya ce kai, daga yau ku yi duk abin da kuka ga dama, na gafarta muku. To ta yaya mutum zai je yaƙin Badar kuma ka zo ka zage shi, ka zo ka la'ance shi, kuma ka ce kai kana son tafarkin tsira? Daga nan gurin za ka gane taɓewar Shi'a waɗanda suke zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mahallu shahid da ya ƴan uwa, Duk wannan maganar Abu Lubaba ce ta kai mu zuwa ga wannan. Dan wani na iya ɗaukan wannan sai ce ka gani ashe maha'inta ne, dan gashi ma sai da Allah ce la takunu Allah war rasula wa takunu amanatikum antum ta'lamun. To amma ɗauki mabudin ayar mana, sai da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu kafin a ce la takunu Allah war rasula. Ashe wannan abin da suka yi ko an ambace shi da suna khiyana, amma bai rushe imanin su ba, imanin na nan. Da ya rushe imanin da sai a ce ya ayyuhal ladzina kafaru. To amma sai aka ce ya ayyuhal ladzina amanu la takunu Allah war rasul wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna, ku sani cewa dukiyoyinku wa auladukum da kuma ƴaƴanku fitna, dukkaninsu fitina ce. Abin nufi jarrabawa ce Ubangiji ta'ala ya dora ku akai. Dukiya jarrabawa ce wajen neman ta da wajen kashe ta. Wajen neman ta hanya ce biyu, ko hanyar halal ko hanyar haramun. Wanda Ubangiji ta'ala ya kaddara masa cin jarrabawa sai ya neme ta ta hanyar halal ba ta hanyar haramun ba. Wanda ya faɗi a jarrabawa shine wanda zai nemi dukiya ta hanyar haramun. Sannan sai wajen kashewa. Wajen kashewa wanda Allah ya masa gaman katar sai ya kashe dukiya ta hanyar halal, ba zai kashe ta hanyar aikin sabo ba, ba zai kashe ta hanyar fasadi da barna a ban kasa ba. Wanda ko ya faɗi a jarrabawar Ubangiji sai ka ga wato ainihin ya kashe dukiyarsa ta hanyar abin da yake barna, sabon Ubangiji, almubazzaranci, shashanci da abin da zai jawo masa fushin Allah. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Sannan ƴaƴa kuma su kansu fitina ne a gare ku. Ma'ana a sanadiyar ƴaƴa mutum na iya tsira a gaban Allah, a sanadiyar ƴaƴa mutum na iya taɓewa, hasara ta kama shi a gaban Allah. Duk wanda ya kyautata tarbiyyar ƴaƴansa, ya koyar da su addini, ya koyar da su sana'a, suka zanto mutane na gari, suka zanto sun san ciwon kansu, suka zanto akan tarbiyya ta addinin musulunci, to kaga wannan ya ci jarabawar da Allah ya bashi, amanar da Allah ya bashi ta ƴaƴa ya riƙe daidai. Duka mutumin da ya sakaci ya ƙyale ƴaƴansa a hannun tauraron dan adam, a hannun talabijin, a hannun rediyo, a hannun kaɗe-kaɗe, a hannun kwamfuta, a hannun satellite, ya ƙyale wannan su ne za su yi saitin kwakwalen ƴaƴansa, to kaga wannan ya ci amanar da Allah ya bashi ta ƴaƴa. Ba ruwan shi da sun yi sallah ko ba su yi sallah ba, ba ruwan shi da ma ta kai shekarun balaga ta san cewa idan ta yi jini na al'ada sai ta yi wanka, ya ake wankan, ko ba ta kai wannan shekarun ba, shi bai sani ba. Ba ruwan shi da dan ya kai shekarun balaga ya san cewa ya zama dan adam cikakke da komai, jami'u takalif yanzu ana neman shi da su, ana neman yayi dukkan abin da aka wajabta wa sauran mutane, wato waɗanda suke baligai masu hankali, ko bai kai wannan shekarun ba. Kaga wanda ba ruwan shi da wannan. Abin da ya damu da shi ya sa ɗan shi a makaranta, ya kasance yana cin jarabawa, ya kware a lissafi, ya kware a turanci, ya kware a chemistry da biology, ya iya physics, ya yi menene, ya cinye. Amma ahlari, ishmawi, arba'un hadis, juzu'u tabara, juzu'u amma, taimama, zikirin safa, zikirin yamma, duk babu ruwan shi da wannan. To wannan ƙarshen hasara kenan. Kana gina gangan jikin ɗanka ne, ba ka gina ruhinsa. Ginin ruhinsa, ginin ransa, ginin zuciya shine gini na imani, gini na addini. Ginin gangan jiki shine gini na sana'a din, gini na boko, gini na noma, gini na kiwo, gini na dukkan wani abin da za a yi dan a rayu. Wannan ginin gangan jiki kenan. Yanzu kai ka zama hidimar gangan jiki kake yi, baka hidimar ruhi, wanda ruhi kuma shine rai, kuma shine dan adam din gaba ɗaya. Saboda haka ƴaƴa amana ce, ƴaƴa fitina ce. Saboda haka lalle mutum ya ƙoƙarin kiyayewa. Idan mutum yayi nashi ƙoƙari, ya karantar da su, yayi ƙoƙarin tarbiyyantar da su, amma sai suka kangare, suka fanɗare ba da sakacinsa ba, to wannan Ubangiji ta Allah ba zai kama shi da wannan ba. Da akwai waɗansu ma daga cikin annabawa ƴaƴansu sun fanɗare, amma ba sakacin annabawan ba ne ba. Annabi Nuhu ɗansa ya fanɗare, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, zo ka hau jirgin ruwa tare da ni mu tsira. Yace a a, sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Kaga kan garewa mahaifinsa. Kaga nan ba za ka ce ba annabi Nuhu ya yi sakacin tarbiyya ne, a'a, ya yi iyakacin nashi ƙoƙari, amma abin da ya faru shine ka'idar yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayyi ne ta haukan dan tun fil azal, sai ya kasance ya tabe. Abin da ake magana akai shine ya zanto sakacinka ko sakacinki game da ɗanka ko game da ƴaƴanki, to wannan shine Allah zai kama ka da shi ko ya kama ki da shi. Amma in kayi naka ƙoƙari, to ka riga ka fita har gaban Allah. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allah indahu ajrun azim. Sai Allah ce
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, in tattaqullaha, in har kun tsara dokokin Allah, kun sanya hijabi tsakaninku da azabar Ubangiji, ya ja'al lakum furqanan, to Ubangiji ta'ala zai sanya muku mafita, shine furqan. Wato malaman da suka yi wannan fassara sun alakanta wannan aya ne da ayar da ke cikin suratul Talaq ko kuma suratul Nisa'i sughra, wato da Ubangiji ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Nan ma in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, yani makhrajan. In har kun tsare dokokin Ubangiji, kun kiyaye dokokinsa, yaj'al lakum furqanan, zai sanya muku mafita daga cikin kowane irin kunci da za ku iya samun kanku a ciki. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, sannan kuma zai kankare, zai suturce sayyi'atikum, laifukanku, wa yaghfir lakum, kuma ya muku gafara. Lafazin takfiru sayyi'at da wato shi madda ta kafara, duk inda take a cikin Larabci ko Alqur'ani tana nufin as-satru, suturce abu. Abu na ɓoye sai a rufe shi. Yukaffir ankum sayyi'atikum, ga ayyukan barnan a fili sai Allah ya suturce su. An gane ku? Wa yaghfir lakum, kuma lafazin wato ghafara, wannan madda ta ghainun da fa'un da ra, ita ma duk inda ta zo a cikin Larabci ko a cikin Alqur'ani, abin da take nufi lulluɓe abu, ɓoye abu. Da haka idan ce ghafara yaghfiru, ma'ana ya rufe ko yana rufewa. Daga nan aka samu al-mighfar da aka ce a cikin hadisi manzon Allah ya shiga Makka a ranar da aka yi fatawa Makka, wa alaihi wa ala ra'sihi al-mighfar. Wato mighfar shine hular kwano, ko kace kwalkwali a Hausa tsantsa, ma'ana abin da yake suturce kai, ko da an sare ka da takobi ba za a samu kanka ba, don saboda kwano ne ko kuma ƙarfe ne. Wato idan an harbe ka da mashi ma duk ba zai maka lahani ba. Kaga dai hular kwano kenan. Kaga al-mighfar, kaga ai mimin kawai aka kara, amma ghainun da fa'un da ra'un din suna nan. Kaga mighfar abin da ke suturce kai. Da haka yukaffir ankum sayyi'atikum, yana lulluɓe kurakuranku, wa yaghfir lakum, ya suturce su, wato kamar taukidi ne, domin al-ghufran din shine dai at-takfir. Ina fata an fahimta. Wannan ya zama at-tawkidul ma'anawi kenan. Tawkidul ma'anawi a Larabci shine a ƙarfafa lafazi da wani lafazin mai irin ma'anarsa. Amma da at-tawkidul lafzi ne shine sai a kawo lafazin guda biyu, wato a faɗe shi a sake maimaita shi. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Kaga wannan tawkidul lafzi kenan, takrarul lafzi marratan ba'da marra. Hayhata hayhata lima tu'adun, kaga lafazin da aka maimaita. Amma at-tawkidul ma'anawi ko shine sai a kawo lafazi, sai a kawo mai irin ma'anarsa dan ya karfafi na gaban, ya karfafi na bayan, na bayan suna tare da na gaban ta fuskar ma'ana. Yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadl azim. Ubangiji ta'ala ma'abucin falala ne. Ina ganin ko ban tsaya ba ya kamata ku ce tsaya haka, saboda duka na sauka ne minti 30 kafin fara tafsirin nan. Saboda haka sai mu dakata a nan gurin. Ubangiji ta'ala ya sa ya zanto mabudin alkhairi dangane da abin da zai biyo baya.